Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ahlullah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau take 10 ga watan Muharram, wadda shine rana na Ashura. Al'ummar musulmi kusan sun kasu kashi uku a wannan rana ta 10 ga watan Muharram, rana ta Ashura. Akwai waɗanda suka riƙi wannan rana, rana ne na bayyana baƙin ciki da dukan jiki da raunana jiki da tsine-tsine, su tsine ma wannan, su tsine ma wannan, su tsine ma wannan. Waɗansu kuma sun riƙi wannan rana ta 10 ga watan Muharram rana ce ta cika ciki, rana ce ta farin ciki, rana ce ta bayyana murna, wadda duka waɗannan ɓangarori guda biyu suna kan ɓata da kuma halaka. Waɗanda suke kan tafarki na daidai su ne Ahlus sunnati wal jama'a, wadda suke kan abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗora al'ummarsa a kai, shine azumtan wannan rana ta 10 ga watan Muharram. Annabi ya ce wa siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu. Annabi ya ce azumtan wannan rana ta 10 ga watan Muharram, ina fata a gun Allah ya kankare ma bawa zunubi na shekara guda da ta gabata. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta wa al'ummarsa, wa khairul hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin karantarwa, mafi alkhairin shiriya, mafi alkhairin tafarki shine tafarkin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ɓangare na farko da muka yi misali a kansu su ne waɗanda suka riƙi wannan rana a matsayin rana ta baƙin ciki, a matsayin rana na takaici da tsine-tsine da suke yi, wadda su ne Rawafid, wadda suke bin aƙida ko wadda suke bin addini na abun da ya shafi Shi'a. Al'imamul Qahtani, Allah ya masa rahama, yana ce inna rawafida sharru man wati alhasa. Allah bai taɓa halittan wani mafi sharri a bayan ƙasa da ya taɓa taka wannan ƙasa sama da 'yan Shi'a ba. Wadda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce aƙida ta Shi'a ita ce kawai aƙidar da ta haɗa kowane shirgi, kowane sharri, kowane aƙida ta dukkan addinan da suka gabata. In ka dubi Shi'a, Yahudanci a cikinta a fili yake. In ka dubi Shi'a, Kiristanci a cikinta a fili yake. In ka dubi Shi'a, dukkan wasu aƙidu da ka sani zai yi wahala baka tarar da su a cikin aƙidar Shi'a ba. Duk wasu addinai da ka sani zai yi wahala baka tarar da su a cikin wannan addini na abin da ya shafi Shi'a ba. Wannan rana da suka ɗauka a matsayin ranar baƙin ciki, wadda shine 10 ga watan Muharram, ranan da aka kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama Sayyiduna Husaini da sauran wasu cikin ‘ya'yansa da jikokinsa waɗanda suke iyalan Annabi ne alaihi salatu wassalam. Ba na tsammanin akwai musulmi guda ɗaya wadda ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi, da ya yi farin ciki da mutuwar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani musulmi da zai ce baya baƙin ciki na mutuwan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin kisan da aka yi musu a bisa zalunci. Amma mu abin da muke faɗa, wannan kisa shahada ne ga shi Usaini da waɗanda aka kashe cikin ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ba Husaini shine wanda aka fara kashewa ba. Sayyiduna Ali, mahaifin Husaini, ya fi Husaini alkhairi, shi ma ɗin kashe shi aka yi. Ba Husaini kawai shine wanda aka fara kashe shi ba, amma Shi'a sun siyasantar da al'amarin Husaini tare da mahaifinsa, shine wadda aka yi masa kisa ta yaudara, kisa ta bazata, kisa na ta'addanci, kisa na gilla, Sayyiduna Aliyu ɗan Abi Talib, wadda Abdurrahman ibn Muljam shine yi ma Sayyiduna Ali wannan kisa ɗin. To sannan mu zo wannan rana ta 10 ga watan Muharram, ranar Ashura, menene hukuncin dukan jiki ko yaga riga ko jin ciwo ma jiki ga wadda musiba ta same shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliya. Annabi ya ce bayi tare da mu duk wanda masifa ta same shi ya daki jikinsa ko ya ga rigansa ko yake yin da'awa irin ta jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayi tare da mu. Musulmi ya yadda da ƙaddara, imani da ƙaddara rukuni ne daga cikin rukunin imani guda shida, al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Dukkan wani musulmi, dukkan wani mai imani ya yi imani da ƙaddaran Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abin da 'yan Shi'a suke yi na dukan jiki da fitowa ana kururuwa ana ihu, babu ko shakka wannan ya fita daga tsari na shari'a. Annabi ya faɗa cewa anna'ihatu idza lam tatub qabla mautiha, duk wanda ke kukan mutuwa in bai tuba ba kafin mutuwarsa, Annabi ya faɗi irin uquba da irin azaba da Allah maɗaukakin sarki zai masa a ranar alkiyama. Annabi ya faɗa wani hadisi, innal mayyita yu'adhabu fi qabrihi bi buka'i ahlihi alai. Ana yi wa mamaci azaba a kabari dalilin ihu da kururuwa da iyalansa suka yi masa in ya san da su yi kuma bai ana su ba. Amma idan mun dubi Shi'a za mu kalle su, ba su da alaƙa duka da waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bari amin al-haliqati, bari amin as-saliqati wal haliqati wa shaqa. Annabi ya ce babu shi, babu duk wanda ya aske kansa saboda masifa ya same shi. Annabi ya ce babu shi, babu duk wanda yake ɗaga murya yana kururuwa idan masifa ta same shi. Annabi ya ce babu shi, babu duk wanda ya yaga kayansa saboda musiba ya same shi. Idan mun duba za mu ga 'yan Shi'a ba aske kai kawai ba, suna yaga jikinsu, suna jin ciwo ma jikinsu saboda wai ana so mutum ya zubar da jini a ranar da Sayyiduna Husaini ya yi shahada, shine wannan rana ta 10 ga watan Muharram. Babu ko shakka wannan ɓata ne, halaka ne. Sayyiduna Ali kansa yana cewa wajitanibu as-sawada min athiyabi fa inna athiyabu fir'aun. Yana cewa ku nisanci saka baƙaƙen kaya, domin baƙaƙen kaya alama ce ta tufafi mutanen Fir'auna, alama ce ta halakakku, alama ce ta taɓaɓɓu, su riƙi saka baƙin kaya a matsayin sha'ira da za a dinga gane su da shi. Da haka al'ummar musulmi su sani, duk wanda ya ɗauki wannan tunani na dukan jiki, na nuna baƙin ciki, na ihu da kururuwa, ya fita daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan muna kallo abin takaici da baƙin ciki, hatta wasu daga cikin wanda suke bin ɗariƙa na Tijaniya, na ga rubutunsu yadda suke tsine mai Yazidu Ibnu Muawiya. Idan kuna da haske na ilimi, kun san abun da waɗannan mazahibul arba'a, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ɗan Hambali, menene mazhabobin waɗannan malamai suke kai game da hukuncin zagin Yazidu? Yazidu musulmi ne, ko da malamai suna ce masa fasiki ne, fasikun khabith, amma me hukuncin la'anu a shakhsil muayyan, ka kama mutum tsurarsa ka ce wane Allah ya tsine masa albarka? Duka malaman musulunci ga baki ɗayansu, in ban da waɗansu tsiraru, sun tafi da fahimtar cewa la'anu shakhsil mu'ayyan ya fita daga tsari na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda musulmi ya lalace, duk barnan musulmi, duk ta'addancin musulmi, ba za ka kama sunan shi ƙarara ka ce wane Allah ya tsine masa albarka ba. Wannan ya fita daga sunnan Annabi alaihi salatu wassalam, ba karantarwa Annabi ba ne, ba kuma tsarin koyarwan Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba. Da wannan ne da yawa daga cikin malamai suka ce kama sunan Yazid ibn Muawiya da tsine masa da la'antarsa, babu ko shakka kuskure ne. Wasu suna kallon Yazid ibn Muawiya yana cikin waɗanda suka yi tarayya a yaƙin Qustantiniya, wadda hadisi ya tabbata Annabi ya ce awwalu jaishin yaghzuna al-Qustantiniyati maghfurun lahum. Tawagar farko, rundunan farko da za su yaƙi Qustantiniya, Annabi ya ce Allah ya gafarta musu. Wasu suna kallon Yazid ibn Muawiya yana cikin waɗanda suka kai wannan farmaki Qustantiniya, wadda kaga suna kallon cewa tsammanin gafara da rahamar Allah zai tabbata a kansa. Don haka babu ko shakka duk malamai sun yi Allah wadare da abin da Yazidu ya yi na kai hari Madina, sun yi Allah wadare na kishan Sayyiduna Usaini a ƙarƙashin mene shugabancinsa.
Amma ka tsine masa ko ka ce ɗan wuta ne, babu ko shakka al'amarinsa yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk ta'adin da Hajjaji ya yi, duk zaluncin da Hajjaji ya yi, duk barnan da Hajjaji bin Yusuf Thaqafi ya yi, malamai sukan ambata sai su ce wa amruhu ilallah, al'amarinsa yana ga Allah. Duk wani musulmin kirki baya hukunci da wuta ko yayi hukunci da aljanna ma wani. Duk imanin mutum, don nagartarsa, baka cewa da shi ɗan aljanna. Aljanna kayan Allah ne, shi ke kuma ba da wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Duk shaƙiyancin mutum, duk barnan mutum, duk fasikancin mutum, matuƙar bai kai shi zuwa ga kafirci da fita daga cikin addini ba, baka cewa ɗan wuta ne. Wuta na Allah ne, shi ke shigar da wanda ya ga dama ciki ya kuma yafe ma wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Don haka tsine mai Yazidu ya kai ma ana taɓa mahaifinsa Muawiya, wadda sahabin Annabi ne alaihi salatu wassalam. Muawiya mai rubuta wahayi ne wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba ma Muawiya ba, har mahaifi Muawiya Abu Sufyan ana tsine masa, ana la'antarsa, tare da cewa Abu Sufyan sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Hindu mahaifiyar Muawiya, kakar Yazidu, ita ma akan la'ance ta. Ba nan la'antan ya tsaya ba, akan kama Abubakar, Umar, Uthman radiyallahu anhum, a zage su, a tsine musu, duk akan saboda an kashe Al-Husayn Ibnu Ali ibn Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi. Don haka ‘yan uwa musulmi, lallai mu sani wannan abin da Shi'a suke yi bata ne, halaka ne, ba sunna Annabi ba ne, ba tafarkin Annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba. Sannan wanda suke cika ciki, suke murnan cika ciki, wannan ma kwaikwayon nawasib ne, masu murnan mutuwan iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Duk waɗannan hadisai da suka ƙirƙiro na falalan wadda yalwata ma iyalinsa a ranan Ashura, wadda yara suke ce ma ranan cika ciki, Allah zai yalwata masa tsawon rayuwarsa, wannan hadisi na ƙarya ne. Wannan rana ba ranan cika ciki ba ne, ba ranan biki ba ne, ba ranan murna ba ne, ba ranan baƙin ciki ba ne, rana ce ta mu yi azumi na wannan rana ta 10 ga watan Muharram domin mu dace da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi. Allah muke roƙo ya nuna mana abin da yake na gaskiya ba mu ikon bi, ya nuna mana abin da yake na ƙarya da ɓata ya ba mu ikon nisantarsa, ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya tabbatar da mu akan sunna Annabi alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah azurta mu da ƙarshe mai kyau. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.